بسم الله الرحمن الرحيم.
قال رب اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, har kullum kamar yadda muka saba kawo muku sirrika na dafa'i da jalabi da sauran abubuwan da suka shafi buƙatun yau da kullum da abin da ya shafi ilimin hisabi. Insha Allah yau ma mun zo muku da sirri na musamman wanda muka masa laƙabi da sirrin tashin ciki idan ya kwanta. Shi wannan sirri sirri ne na mai fa'ida sosai kuma mai matuƙar muhimmanci, saboda za ka samu yawanci wasu daga cikin mata suna ɗaukar ciki, amma cikin sai ya samu wata lalura wacce ake kiranta lalura ce kamar ta kwanciya. Za su samu idan mace ta samu wannan ciki, maimakon yawancin ciki ana haihuwarsa, abin da ya zo a ilimi na shari'a, ana haihuwarsa a wata 9 ko ƙasa da haka, kamar wata 7, wani ma ya iya kaiwa shekara, wani ko ya iya kaiwa ma shekaru saboda matsalar shekaru. Duk cikin da ya haura wata 9, ya kai sama da wata 9, to ya zama cewa wata lalura ta shiga wacce ba haka aka so ba. Amma dai akwai waɗanda ake haihuwarsu a fiye da wata 9. To amma wasu suna wuce shekara, wasu ma shekaru, wasu ma ya zama cewa kamar babu cikin, wani lokacin ya taso, wani lokacin a ga ba shi. To irin wannan matsalolin da muka kalla, insha Allah ya sa za mu kawo wannan sirri domin fa'idarsa da kuma amfaninsa. Idan cikin mace ya kwanta tsawon shekaru ko watanni, to a yi mata wannan sirrin, insha Allah cikin zai tashi kuma za ta haihu lafiya cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Insha Allah wannan shine nan abin da ya kamata a yi in dai aka samu wannan matsala, to a samu a yi mata wannan sirrin insha Allah. Kafin mu yi bayanin sirrin, insha Allah idan mutum ya kasance a wannan shine farkon ziyartarsa wannan shafi na Al-Ilmi Sab TV, muna roƙon ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin sanar da shi kowanne shiri da zarar mun ɗora insha Allah. Ga yadda ake sirrin. Insha Allah idan mace mai ciki cikinta ya kwanta, to in aka mata wannan sirrin, insha Allah cikin zai tashi. Sai a rubuta mata wannan hatimi a ƙafa ɗaya tare da inna a'ɗaina ƙafa ɗaya, wato suratul kausar. Insha Allah za a rubuta mata a cikin allo, bayan an samu allo kenan da tawada masu tsarki. Idan aka samu, sai a rubuta wannan hatimi da kuma inna a'ɗaina kausar su ma ƙafa ɗaya insha Allah. Ana fara rubutun ne a farkon wata, ma'ana a farkon kowanne wata, kullum ƙafa ɗaya za a rubuta a bata ta sha zuwa kwana 7 insha Allah, zuwa kwana 7. A farkon kowanne wata, misali tun daga Muharram har zuwa watan Zulhijja, a kowanne farkon wata za a iya farawa. Ma'ana dai ana son a ce a farkon wata aka fara zuwa kwana 7 kenan insha Allah. In aka yi sau ɗaya, insha Allah haka za a yi a tsawon wata 3. To insha Allah aka yi wannan, cikin zai tashi bi iznillahi ta'ala, da yardar Ubangiji insha Allah za ta haihu kuma cikin lafiya da yardar Allah insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan insha Allah. Dukkan abin da muka yi faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Yan uwan da aka fahimci mun yi kuskure, a sanar da mu, domin har kullum ɗan adam ajizi ne insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Musawi. Domin neman ƙarin bayani za ku iya kiran number waya kamar haka: 091 6902 09 15 insha Allah, ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.